Suna ladabi ce wane wane ya kai ya kama kafan takalmin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suna ladabi da su faɗi wannan ko? To in ka zo sai kai ka ɗauka, yaya za a ce takalmi ya fi mutum, mutum kuma shine ashraful khalq? An fahimta? Da kaza da kaza da kaza da ɗan adam, ɗan adam shine ashraful makhluqin. To ya zaka ce takalmi ya fi shi? Sai a ce a'a, ba takalmi aka fada ba, duk takalman duniya ai ba za su kai mutum ba, amma takalmin wa? Sai ka duba wanda aka danganta takalmin zuwa gare shi, shi zaka kalla ba takalmin ba. Ba haka ba ne ba? Gumin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce yafi komai kanshi. Gumi kowa na gudun gumi, na kanka ma kana gudu ne, amma ka ce na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba haka ba ne ba? Aka ce gashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, rigar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kaza na manzon Allah, komai inda aka ce na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to kar ka kalli wannan abu, ka kalli inda aka danganta abin. Ba zai taba yiwuwa manzon Allah ne ya ɗausano albarka a can ba. Shi wannan abin da aka danganta shi manzon Allah shine ya samu albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har ƙasar Madina, har masallacin Annabi, har masallacin Annabi. Ba manzon Allah ne ya samu daraja da masallacin ba fa. Ba ya gina masallacin? Da manzon Allah na da darajar shi kafin masallaci. Masallaci ya samu daraja ne da wa? Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu daraja ne daga wa? Ko dai manzon Allah ne ya samu daraja da kabarin? Duk kabarin duniya ba kabarin da ya kai kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda idza me? Wai me? A yanzu an fara fahimta a hankali. Ana jayayya yanzu sosai. Ya fara ɗan sanyi ko? Ya fara ɗan sanyi ko? Ya yi me? Ai.